Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin makusanta kuma ɗaliban Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, marigayi, ɗaya daga cikin malaman addini da suka samu shahada a hannun azzalumai a ƙasar mu Najeriya. An kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam a daidai lokacin da al'umma ke matuƙar buƙatar sa, iliminsa ke ci gaba da baza ko ina. Daidai wannan lokacin aka yanke jijiyar Sheikh Ja'far Mahmud Adam domin a kauda ambatansa, sai dai makiya burinsu bai cika ba. Bayan kashe shi sai sautin Sheikh Ja'far ya cika birni da ƙauye, ya ratsa tsakanin masoyi da maki, aka wai gari ɗaruruwan makiya sun dawo masoya, dubban mutane waɗanda da ba sa kan tafiya irin ta Sheikh Ja'far suka dawo kan tafiyarsa, wanda na san da yawa daga cikinsu. Haka kuma an kashe ɗan mai shiya, ɗaya daga cikin zaratan malaman sunna a jihar Sokoto, wanda 'yan ta'addar Shi'a suka yi masa kisan gilla. Haka zalika bayan nan duka wannan bata wuce ba, bayan kashe wasu daga cikin malamai waɗanda kuma Allah ya karɓi ransu a kan shimfiɗa ba tare da sun samu arzikin shahada ba, aka jarrabe mu da kashe Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke tsananin buƙatar ƙwarewarsa da iliminsa. Kasancewar Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria ya zama encyclopedia, ya zamanto wata makoma ce zuwa ga al'ummar Najeriya, wato makoma ce ta al'ummar musulman Najeriya wajen sanin me ya kamata a yi a siyasance a Najeriya, me ya kamata a yi a ilmance, me ya kamata a yi a cikin shugabanci, zamantakewa, komai da ya shafi rayuwar mu ta yau da kullun da addinin mu. Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria malami ne da yake yawan magana kai. Kaɗan daga cikin baiwar da Allah ya wa malam, abubuwan ma da ba su faru ba, malam ɗin yayi magana akan su, ya warware su. In lokacin ya zo ga irin matsalar da za a iya fuskanta, ga yadda za a magance ta. Ba fa wahayi ake masa ba, na'am, ba ma inkarin tayu ilhama yake samu saboda wani kusanci da muke kyautata zato yana da shi da Allah subhanahu wataala. To amma fa tare da haka akwai zurfin ilimi, domin ilimi yana haskawa mutum gabansa makamancin abin da ilhama ke haskawa ɗan adam. A daidai wannan lokaci da Najeriya ta shiga cikin rikici da rudani na 'yan ta'adda da suwaye suke ɗaukar nauyin ta'addanci, matsalar wutar NEPA, wutar lantarki, duka waɗannan matsalolin sun addabi Najeriya, matsalar shugabanci. Sheikh Awwal Albani Zaria ya ɗauki gabaran martani ga 'yan ta'adda, martani ga azzaluman shugabanni, wayar da kan 'yan Najeriya akan haƙoƙuwansu da ci gabansu da addininsu da siyasarsu da zamantakewarsu. A wannan lokacin aka samu wasu 'yan ta'adda sun yi wa Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria kisan gilla, tare da mai ɗakinsa Ummu Abdulbar da ɗansa mai suna Abdullahi, suka masa kisan gilla, kisan da ya tashi hankalin kowa da kowa. Sai dai bisa taimakon Allah subhanahu wataala an ci nasarar cafke wasu mutane da ake zargin yin wannan aika-aika. Tun aka ɗora su a kurkuku, ran mu'mina ya fara sanyi, rai ya fara daɗi cewa an kama makasa Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria. Sai dai hankalin mu'mina ya tashi, kasancewar cikin tsawon shekarun da aka she Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria ba a ga an fito da waɗancan mutanen an zartar musu da hukunci ba. Ana cikin haka kwatsam ma sai aka ji labarin cewa waɗannan mutanen suna cikin jerin waɗanda suka gudu daga prison, sun karya gate sun tsere, ba a san ma ina suke ba. Hakan ce ta sa ɗaya daga cikin makusantan Malam Awwal Muhammad Awwal Albani Zaria, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ɗalibansa, wanda yake labarta cewa ma Malam Albani a hannunsa ya rasu, yayi martani, yayi magana akan wannan batu, yana mai mamakin yanda aka ƙyale jinin Sheikh Awwal Albani Zaria yake neman ya tafi a banza, bayan waɗannan 'yan ta'adda sun kashe mafi alkhairin mutane, mafi amfanar da al'umma, amma kuma aka ce wai sun tsere ba tare da hukuma ta musu hukunci a cikin tsawon lokacin da ake tsare da su ba. To idan haka ta faru ga babban malami, waye mai gata kuma a arewacin Najeriya daga cikin musulmi wanda zai samu gata a kashe makashinsa? Allah sarki irin su Hanifa baiwar Allah.
Shekara ta 2014, watan biyu, shekara ta 2014, aka nuno wani, aka nuno wani, aka nuno wani. Sai ga hotunansu yanzu yana ta yawo cewa suna daga cikin waɗanda suka tsere suka gudu. To wannan babu abin da irin wannan sakacin da jami'an tsaro zai haifar in ba ta'addanci ba da rashin zaman lafiya da rashin samun al'amnu ko al'istiqrar wal amn, shi ne zai haifar da rashin zaman lafiya, zai haifar da rashin tsaro. Shi ne waɗanda aka ce su suka kashe malaminku kuma wai sun tsere daga hannun gwamnati.
Jama'a, in ba dan Allah maɗaukakin sarki ya yi mu ahlus sunna salafiyuna ba, wallahi jama'a da Allah kaɗai ya san rikicin da zai faru ba a Zaria ko jihar Kaduna ba, a Najeriya gaba ɗaya, ta sanadin kashe Malam Albani. Amma mu ahlus sunna ne, an kashe mana waɗanda suka fi Sheikh Albani da Sheikh Ja'far daraja, amma ba ɗabi'ar mu ba ne ta da rikici da hayaniya. An kashe annabawa, an kashe sahabbai, an kashe mabiyansu, kuma ba a daina addini ba da da'awa da yaɗa gaskiya. Amma ai an ga abin da ya faru da 'yan Shi'a a sa'ad da ma'ana kowa ya bayyana ɗabi'ar shi a nan Zariyan. Amma mu an kashe Sheikh Albani, an kashe ɗan shi, an kashe matar shi, kisa irin na wulaƙanci, kisa irin na ta'addanci, ta'addanci na rashin imani. Sheikh Albani, Allah ya gafarta mishi, a hannuna ya rasu, ya rasu yana furta kalmar shahada. Wannan ya isa alfahari. Amma duk wanda ya ga irin kisan da aka yi wa waɗannan bayan Allah da ba su ji ba ba su sha ba, wallahi ya san kisa ne na ta'addanci, ta'addanci wanda ya kai makura. Me ake so ɗaliban Albani da iyalan Albani, wani mataki ake so su ɗauka akan waɗannan da jami'an tsaro suka ce sun kuɓuce, yanzu ana neman su? Yanzu in wani ya gansu, in wani ya ji su, ya san inda suke, me ake tunani zai faru? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Don haka abin da jami'an tsaro suke bazawa na cewa za a yi kaza ko an gano ana shirin yin kaza, babu abin da zai haifar wa duniyar musulmi da ma dukkan mutanen Najeriya sai rashin aminci da rashin natsuwa. Me fa'idar wannan labarin? Me fa'idar shi? Gwaninta suke so su yi? Inda gwaninta jami'an tsaro suke so su yi, da sai su gano, su binciko, su bayyanar da suwaye makasan Sheikh Ja'far, kuma su fito fili su ɗauki mataki a kansu. Me ya hana makasan Albani? An tabbatar su da kansu jami'an tsaron sun tabbatar su suka kashe shi. Me yasa aka ajiye su tsawon shekaru jama'a, ba a kai su kotu an yanke musu hukunci ba, har aka ajiye su tsawon waɗannan shekarun, wai aka ce sun gudu? Ga list ɗin nan, ga hotunan nan, jami'an tsaron da kansu sun saki sun yada, wai suna cewa mutane su taimaka duk wanda aka gani su sanar da jami'an tsaro. Me amfanin alƙalai da kotuna da kaza da kaza da ake yi? Don haka rashin zartar da hukunci ga waɗanda suke 'yan ta'adda yana haifar da zalunci da rashin zaman lafiya.
Allahu akbar. Hakika zuciya tana kuka, idaniya tana zub da hawaye, hankali har gobe a tashe yake, ba ma samun natsuwa da rashin Abu Abdurrahman Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria. Kai can al'ummar da shugabanninta ba su damu da zartar da hukunci akan wanda kotu ta yanke hukuncin kisa ba. Kai can al'ummar da malaminta yake da ƙarancin daraja, jininsa ya zama bashi da tsada. Allah ya ji kan Shagwali Aisami, wanda wani ɗan ta'addan Kirista ko wasu 'yan ta'addan Kirista guda biyu suka yi musu kisan gilla. Wai ina batun su ya kwana ne? Duka waɗannan bayan Allah da aka kashe da ma wasunsu da kuma yanda makasansu ba a ji wani kwakwaran mataki da aka ɗauka a kansu wanda zai daidai da laifin da suka aikata na kawar da su daga ban ƙasa ba, yana baka wani hoto a fili cewa tsarin mulkin Najeriya, haƙƙin jini na ɗan adam a wajensa abu ne mai sauƙi. Domin ko idan har mulkin Najeriya ya ɗauki jinin mutum da muhimmanci, to fa zartar da hukunci ba zai zama abin wasa ba, zai zama abin bawa muhimmanci a ƙasar mu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Malam Awwal Albani Zaria, ya kuma sharewa al'ummar musulmai hawayensu, ya sanya zuciyarsu, ya sanya kirazansu daga bakin cikin da suke ciki ta hanyar ɗaukan fansa akan makasan Sheikh Awwal Albani Zaria da Sheikh Ja'far da sauran malaman addini irin su Sheikh Gwani Aisami da sauransu.
Allah ka ɗauka mana fansa, ka yi musu kisasi da hannunka ya rabbal alamina. Duk wani shugaba a Najeriya wanda Allah ka bashi shugabancin ƙasar nan, ya Allah ka taimake shi akan yi adalci, ka taimaki shugabanninmu akan su koma kan daidai, a riƙa zartar da hukunci akan wanda kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya bana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.